بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa ba ta yi ne ita. Wato ni cewa ne Malam Abubakar Gumi radiyallahu anhu duk bayanansa da Hausa yake yi, amma mun zo mun cika bayani da Turanci, ko da yake bayani ne na a ce national language, amma ai kamata yi ko dai a yi da Larabci ko a yi da Hausa. In ya so za a yi Turancin sai wanda baya ji, domin shi man kaje Turanci sai musulunta za a yi kawai. Wato mu a nan Kano daga 1971 'yan binne suka san Malam Abubakar Gumi. A lokacin ranar Lahadi su Salisu Sambajo, su Malam Dala, za a shiga mota da safe a tafi Kaduna, a zauna sai an yi karatu, an yi magariba, wasu kuma sai an yi isha su dawo Kano. Kuma a wannan lokaci, saboda da can Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bari shi aka sani, amma 1971 sai ya zama da cewa babu wani wanda ake jin karatunsa kamar shi Malam Abubakar Gumi a wannan lokaci. Duk da cewa ya fara tafsiri kafin lokacin, amma daga 1971 nan sannan kuma Malam Abubakar Gumi wato ba shi da tsoro. Lokacin da aka yi rigimar Kafancan, da yau mu mun tafi mun rasa inda za mu, a kwashi jiki sai gidansa a Kaduna. Kowa ya taho. To shi kenan ya fi sauƙi. Wato da aka yi wannan rigima, an kama wasu mu da yawa, an kwantar da su a rana, sun yi rigingine a rana, wasu an tuɓe musu kaya. Muka rasa ma me za mu yi a lokacin. Aka tafi shi aka samu a gida, ana gaya masa, ya kwashi ronin sai sa a gaba ya taho, ya zo ya samu mutane a kwance, ku tashi. Wani soja ya kik ya ce harbe ni. A lokacin ba wani wanda ya wannan duk Najeriya babu. Da haka wato ba wani mutum da in abu ya taso mutane za su je wajensa kamar sa, babu shi. Sannan kuma akwai wani abu ɗaya, Hayatul Igasa taku shi ne ya sa Murtala ya ba da kuɗi aka buɗe ta. Sannan kuma wato abu na biyu, na uku, wato baka isa ka burge shi da kuɗi ba, ba zai su yi ba. Amma kuma yana da kunya, mutum ne mai tsananin kunya. Duk wannan abin da su za ga in an haɗu kuma za ga wato mutum ne mai kunya in ya haɗu da ragowar jama'a. Kuma wato baya jin tsoron ya ce bai sani ba. 1974 muka je wajensa, akwai wani littafi Sa'adu Shimus, na ce aka rama kalla wannan littafin nake so a tabbatar min da ingancinsa. Ita ban san shi ba, kuma ga mutane a zaune, bai kuma ji tsoro ya ce a ban san shi ba. Ita yanzu na taba ganinsa. To ba shi da wannan hali na jin kai, babu. Kuma iya gaskiyarsa yake abin da zai. Wannan maganar siyasa da ya ce ta fi sallah, ai asalin kalmar da tambayar da aka yi masa shine ana tafsiri, aka ce aka rama kalla za mu zo ana ƙirga ƙuri'a lokacin sallah ya yi, shin mu tafi mu je mu yi sallah shi ya fi, ko kuma mu tsaya wajen ƙirga ƙuri'a? Ice ku tsaya ku ƙirga ƙuri'a ya fi ku tafi ku je ku yi sallah. To yana faɗa wannan kalma sai kuma kawai gaskiya ta fi kuma ta ce ya ce siyasa ta fi sallah. To shine kuma ya shiga waɗannan bayanai da yake yi. Sannan kuma akwai wani abu ɗaya da yake da shi, wato Yana son 'yarsa Zainab, na so ta zo nan, Hajiya Zainab. Wato tana daga cikin wanda ta sa shi yake ƙara son ya mace, kuma shi ya ƙara cusa mana son ya mace fiye da namiji. Domin kusan 10 na dare ko 11 dare ya kirawo Malam Abubakar, ya kira shi, da ya zo ya ce da shi, "Wai Malam Lawan, me yasa kuke fifita ya maza ne akan mata?" Yace, "Ai kaga su ne za su gaje ka, su za su yi kaza." Yace, "To ni ga Zainab, ko me a gidana in na ga abu kaza ce Zainab, in na ga abinci Zainab, in an wa yara kaya Zainab." To kaga wannan ta nuna ƙauna ga mahaifinta gaya ga 'yan uwanta sun sani. Hajiya Zainab, Allah ya ƙara mata lafiya. Kuma in ya zo nan Kano, wannan daga baya ne ma mutane suka san yana zuwa Kano, har ma lokacin Yusuf Abdullahi. Amma da can ya zo nan Kano, ai yana gidan kuliya ko ya sauka a hotel da za mu je mu same shi, a zauna da shi, a yi hira da shi, ya yi magana ta sauƙi, ce, "Kun ga ku yara, ku tashi ku ta karatu saboda wata rana." Da haka wannan mutumi ne wanda yake wato mun yi hasara wani mutum baka masa. Salamu alaikum.